الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وقال قد جاءكم الحق من ربكم.
Ubangiji yake faɗa, qad ja'akumul haqqu min rabbikum.
نعم. وقال فقد كذبوا بالحق لما جاءهم.
A wata ayar kuma yake cewa faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum.
نعم.
Nan dai duk gashi an kira shugaba da haqqu.
نعم. قيل محمد وقيل القرآن.
An ce alhaqqu a nan shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce alqur'ani ake nufi.
ومعناه هنا ضد الباطل.
Ma'anar haqqu a nan ba alhaqqu mai ma'anar Ubangiji ba tabaraka ta'ala, alhaqqu wanda yake kishiyar wato batili.
والمتحقق صدقه. والمتحقق صدقه وأمره، وهو بمعنى الأول.
Wato wanda aka tabbatar da gaskiyarsa da kuma ingancin lamarinsa.
نعم. وهو بمعنى الأول.
Shi ta wannan fuskar da irin ma'anar farkon ne.
نعم.
Wato tabbatacci.
نعم. والمبين المبين أمره.
Almubinu kuma wato wanda yake bayyanar da al'amarinsa ga bayinsa.
ورسالته.
Mai kuma bayyanar da manzancinsa.
أو المبين عن الله تعالى ما بعثه به.
Ko kuma bayyanarwa ga Allah tabaraka ta'ala abin da Ubangiji ya aiko shi da shi zuwa gare su.
نعم. كما قال الله تعالى.
Irin yadda Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
لتبين للناس ما نزل إليهم.
Saboda ka bayyanar wa mutane abin da aka saukar gare su.
نعم. ومن أسمائه تعالى النور.
Annuru yana da sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala, sarki mahaliccin haske.
ومعناه ذو النور.
Ma'anarsa ma'abocin haske, wato mahaliccinsa.
أي خالقه.
Mahaliccinsa.
أو منور السماوات والأرض.
Ko kuwa mai haskake sammai da ƙasai.
نعم.
Mai haskake inda duk ya so.
نعم. بالأنوار.
Da haskake haskake.
ومنور قلوب المؤمنين بالهداية.
Mai haskake zukatan muminai da shiriya.
نعم. وسماه نورا فقال.
Ubangiji ya kira shugaba sallallahu alaihi wasallama da nuru, inda yake cewa:
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Haƙiƙa haske ya zo muku da Allah, wato sayyidina Rasulullahi.
نعم.
Da kuma littafi mai bayyanarwa ƙarya daga gaskiya.
نعم. قيل محمد.
Alƙur'ani. An ce annuru a nan shine sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وقيل القرآن.
An ce kuma ana nufin alƙur'anin dai.
نعم.
Amma wannan yana da raunin gaske.
نعم.
Saboda ga shi qad ja'akum minallahi nurun, to in ka ce alƙur'ani, to kuma wa kitabun mubinin kuma me kuma me kuma zaka ce a nan?
وقال فيه وسراجا منيرا.
Har wai ya faɗa a cikin shugaban sallallahu alaihi wasallama, ya kira shi da sirajan muniran, fitila mai haskakewa ta zahiri da baɗini.
نعم، سمي بذلك لوضوح أمره.
An kira shugaba sallallahu alaihi wasallama da sirajan muniran saboda bayyanar lamarinsa.
وبيان نبوته.
Da bayyanar annabta tasa.
وتنوير قلوب المؤمنين والعارفين بما جاء به.
Wanda fuskarsa kurin in an kalla za a ga annabtarsa a bayyane.
Wane mutum?
In ba kalli fuskarsa ba, to kalli ayyukansa, kalli halayensa, kalli ɗabi'unsa. Za su bayyana maka da annabta tasa.
نعم، وتنوير قلوب المؤمنين والعارفين بما جاء به.
Da kuma haskake zukatan muminai da wanda suka san shi.
بما جاء به.
Haskake su da abin da ya zo da shi na daga shari'a da hasken sanin Allah.
نعم، ومن أسمائه تعالى الشهيد.
A shahidu yana da sunayen Ubangiji maɗaukaki.
ومعناه
Sarki mahalarci tare da kowa, tare da komai.
ومعناه العالم.
Ma'anarsa sarki masanin komai.
نعم، وقيل
Kamar yana halarce da komai.
نعم، وقيل الشاهد.
An ce mai shaidarwa.
على عباده يوم القيامة.
A bisa bayansa a ranar alƙiyama, shine ma'anar ashahidu.
To.
Mai shaidarwa bisa bayi akan cewa ya aiko ma'aikansa izuwa gare su.
نعم، وسماه شهيدا وشاهدا.
Mai kuma shaidarwa gare su a bisa ayyukansu. Shine wannan tsari da Allah ya tsara na rubuce ayyukan bayi da ƙididdige su. Duk motsin da za ka yi, akwai mala'iku waɗanda Allah ya wakala su, suna lissafe da ayyukanka, suna kiyaye da abin da duk kake gabatarwa.
وسماه شاهدا أن سماه شهيد.
Ba a lokacin da za ka daɗa gane wannan abu da aka labarta mana na gaibu irin wannan zamanin. Yanzu yau irin yadda za ka ga duk waɗannan aloli, tun da kan kwamfuta zuwa kan waɗannan wayoyi, yanzu su waɗanda suka san mana muke ta amfani da waɗannan kayayyakin, suna daga can inda suke, suna da cibiyoyi waɗanda duk abin da kake ka ana naɗa. Typing kake yi, a sauraron wani abu na murya kake, kallon wani abu kake, hoton wani abu kake ɗauka, waya kake bugawa, suna da inda suke duk suna, akwai na'urar tana ɗauke musu duk abin da kake yi. Suna da nasu raƙibu da atidin.
Wai yuraqibu.
Haka ita kwamfuta kuma, da ita kwamfutar da ita wayar, akwai na'urar da in aka saka ita akan kanta, bayan akwai cibiyoyin da a inda suke suna ishirafi, suna muraƙaba duk abin da ake da wayoyin, hatta numfashinka suna muraƙabarsa, bugun zuciyarka, inda wayarka waya ce ta sosai, to hatta bugun zuciyarka suna daga inda suke duk suna, in suna so su gaya bugun zuciyarka yake, a gaya matsayin lafiyarka yake, suna daga inda suke duk za su gani. Da kuma ita akan kanta akwai tanadin da aka yi mata, kamar da aka yi kwamfuta, inda kuma aka saka a ta na'urar kuma ita da kanta sai ta bayar da rahoton duk abin da yake cikinta. To wannan sai ya daɗa nuna mana girman Allah, ya daɗa nuna mana mu daɗa gane, mu daɗa fahimtar da ake cewa an ajiye kowane ɗaya daga cikin mala'iku masu ƙirge ayyukan bayi, masu lissafe ayyukan bayi. A da sai kai ta mamaki, yaya haka, yaya haka? To yanzu gashi wani hadisi ne, kafiri, wataƙila ma mulhidi, amma an sakare masa, an huwace masa wannan na'urorin za su baka wani ɗan hoto hikon nan wanda zai ɗan haska maka gane irin aikin da raƙibu da atidu suke. Amin.
Wasammahu shahidan wa shahidan.
To haka na kuma Ubangiji ya kira shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya kira shi da shahidu, ya kira shi da shahidu. Ya kira shahidu inda ya ce Liyakuna rasulu alaikum Shahida.
شهيدا. نعم. فقال إنا أرسلناك شاهدا.
To anan kuma gashi Allah ya kira shi da shahidu, inda yace inna arsalnaka shahidan.
نعم. وقال ويكون الرسول عليكم شهيدا.
A wata aya kuma yake cewa, inda ya kira shi da shi shahidu, yake cewa wa yakuna rasulu alaikum shahida.
وهو بمعنى الأول.
Irin ma'anar na farkon ne.
ومن أسمائه تعالى الكريم.
Alkarimu yana daga sunayen Ubangiji maɗaukaki.
ومعناه الكثير الخير.
Ma'anarsa wato mai yawan alkhairi, shine mai karmci.
وقيل المفضل.
An ce ko mai baiwa ga bayinsa.
وقيل العفو.
An ce mai afuwa ga bayinsa.
وقيل العلي.
An ce maɗaukaki.
وفي الحديث المروي في أسمائه تعالى كريما.
Wanda Saboda tsananin ɗaukaka ba ma ya waiwaya da dama daga irin wato taɓargazar da bayansa suke.
نعم.
Na'am.
وفي الحديث المروي في أسمائه تعالى كريما.
Ya zo ambatan shugaba sallallahu alaihi sallama da karimu ya zo a cikin hadisin da
نعم، في أسمائه تعالى كريما بقوله.
An kira ma'aikin Allah da karimu a inda Allah ya ce
إنه لقول رسول كريم.
Innahu laqawlu rasulin karimin.
نعم. قيل محمد.
Rasulin ɗin nan aka ce shine shugaba sallallahu alaihi wasallama, dan haka karimin sifar ma'aikin Allah ce.
نعم. وقيل جبريل.
Wasu kuma suka ce a rasulin ɗin shine Jibrilu.
وقال صلى الله
In aka ce Jibril, to ya zama karimin sifa ce ga Jibrilu.
نعم. وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
أنا أكرم ولد آدم.
Ni ne mafi girman 'yan adam baki ɗaya.
نعم.
Daga shi ba ma karimu yake kurin ba, a karamu ma yake shi, mafi girman halittar Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
نعم. ومعاني الاسم صحيحة في حقه صلى الله عليه وسلم.
To ma'anonin wannan suna na karimu dukkaninsu in ka ɗauke su za ka ga wato kurwarsu ko inuwarsu ta inganta, ta gaskata a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. In ka ɗauka ta kan karimci ne, to sayyidina Rasulullahi karimi ne. In ka ɗauka falala ce, sayyidina Rasulullahi ba wanda ya kai shi a wajen falala. In ka ɗauka ɗaukaka ce wacce saboda tsananin ɗaukakar ba ma a waiwayen irin kusakurai da bayi suke, to ma'aikin Allah duk wannan ma'ana za ta inganta a haƙƙinsa, saboda tsananin ɗaukakarsa baya waiwaye tuɓa-tuɓan na ƙasa da shi da kusakuransu. Amin.
Can baya da aka ce wa fil hadisil marwi fi asma'ihi ta'ala al-akramu, sai kuma aka ce wasan mahu ta'ala karima bi qawlihi innahu laqawlu rasulin karim, shine aka rubuta a gefe, ban lura ba.
A gefe?
Eh.
To.
Wa fil hadisil marwi fi asma'ihi ta'ala al-akramu wasan mahu ta'ala kariman, sannan sai aka ce bi qawlihi innahu laqawlu rasulin karim. Ɗazu jan ne kamar na cakuɗa shi.
Wa min asma'ihi ta'ala.
Fi asma'ihi ta'ala al-akramu.
Fi asma'ihi ko min asma'ihi?
Fi suka sa. Wa fil hadisil marwi fi asma'ihi ta'ala al-akramu wa sammahu ta'ala karima.
To, na ga wajen da kake magana.
Na'am.
Wa fil hadisil marwi fi asma'ihi ta'ala Al-akramu.
al-akramu.
Daga sunayen da aka ruwaito a hadisi inda aka yi bayanin sunayen Allah, akwai al-akramu.
Eh, na'am.
Wasu hadisan sun zo da haka.
Wa ma'anil ismi sahihatun fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallama.
To da haka ma'anonin wannan suna na karimu da akaramu ingantattu ne a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ta kowace fanni ka ɗauki ma'anar, to za ka ga sayyidina Rasulullah yana da nasibi daga wannan ma'ana.
Na'am.
In ka ɗauka ta fannin karimci ne, baiwa da kyautayi da falala, To sayyidina Rasulullahi babban abin da ya fice da shi kenan. In kuma ka ɗauka a wato ɗaukaka ce wacce saboda tsabar ɗaukakar wato an fa ƙarfin awaiwayi masu kusakurai da tuɓa-tuɓai, to haka sayyidina Rasulullahi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya gani ya ƙi gani, ya ji ya ƙi ji.
Sallallahu.
Haka yake sallallahu alaihi wasallam saboda tsabar ɗaukaka. To irin wannan ƙaramin shi ma tabbatacce ne a haƙƙin ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa min asma'ihi ta'ala al-azimu.
Al'azimu yana da sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala, sarki mai girman zati, mai girman ma'ana.
Na'am. Wa ma'anahu al-jalilu sha'ani.
Ma'anarsa wato mai girman sha'ani, mai girman lamari. Wato girma na haƙiƙa, girma na ma'ana, ba girma na jiki ba, saboda ba jiki ba ne shi. Abuza turmuza hancin Bal'amawa. Nan da su a wajensu Allahn jiki ne.
Na'am. Allazi kullu shay'in dunahu.
Wanda komai kuma bayansa yake a ɗaukaka da girman ma'ana. Allah shine fiye da komai. Allah shine fiye da kowa. Allah shine gaba da komai, Allah shine gaba da kowa.
Na'am. Wa qala fi nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ubangiji ya faɗa a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Sai sifanta ɗabi'unsa da halayensa da wannan sifa ta girma. Yake cewa ya Rasulullahi, wallahi ka tabbata bisa tadodi da ɗabi'o'i masu girma.
Na'am. Wa waqa fi awwal sifrin min
Idan ya zama da sifofi masu girma, ashe shi akan kansa ya zama mai ma'abocin girman.
Na'am, gaskiya ne. Wa waqa fi awwal sifrin min at-tawrit an Isma'ila.
Ya zo a cikin sifiri na farko, wato kamar ka ce sura ta farko daga Attaura.
Na'am. An Isma'ila.
Ana hakaitawa ga sayyidina Isma'ilu, kakan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa sayalidu aziman.
A cikin Attaura Allah yana cewa da sannu Isma'ilu zai haifi wani ɗa babba mai girman lamari.
Li ummatin azimatin.
Wanda za mu aiko shi zuwa ga al'umma babba wacce ba mu taɓa fito da wata al'umma irinta ba.
Wa huwa azimun.
Da aka ashe shi sayyidina Rasulullahi akan kansa mai girma ne, irin yadda tadodinsa da ɗabi'unsa suke masu girma.
Wa ala khuluqin azim.
Eh, ya tabbata bisa tadodi masu girma.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala al-jabbaru.
Aljabbaru yana da sunayen Ubangiji maɗaukaki.
Wa ma'anahu al-muslihu.
Ma'anarsa wato mai gyara bayi, shine wato mai ɗora bawa bayan ya karya shi. Ya karya kuma ya ɗora wanda ya karya ɗin. Jabbaru kenan.
Na'am. Wa qila al-qahiru.
An ce ma'anarsa alƙahiru, mai rinjaye burbushin bayinsa.
Wa qila
Ya fi ƙarfin kowa. Ya fi gaban kowa.
Wane mutum. Wa qila al-aliyu al-azim sha'ani.
An ce ma'anar aljabbaru wato sarki maɗaukaki mai girman lamari.
Wa qila al-mutakabbiru.
An ce ko ma'anar aljabbaru wato sarki mai jin girma.
Na'am. وسمي النبي صلى الله عليه وسلم في كتاب داود بجبار.
An kira shugaba sallallahu alaihi sallama da jabbaru, irin yadda sunan Allah ne jabbaru, to an kira ma'aikin Allah da jabbaru shi ma a littafi saukakke daga Allah wanda Allah ya saukar wa Annabi Dawudu.
Na'am. Faqala.
Inda Allah yake faɗa cikin Zabura ta Annabi Dawudu.
Taqallad ayyuhal jabbaru sayfaka.
Rataye kan sakalinka ya wannan bawa ƙarfa, wannan bawa mai gyara bayi bayan gurɓace wasu da lalace wasu.
Fa inna namusaka wa shara'i'aka maqrunatun bi haibati yaminika.
Saboda haƙiƙa asirin wahayinka da kuma shari'arka ababen ruɓanyawa ne da kwarjinin dantsanka na dama, wato damƙarka ko ƙarfin damtsanka.
Na'am. Wa ma'anahu fi haqqin nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ma'anar jabbaru a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Imma li islahihi al-ummata.
Sai ya zama ana kiransa da jabbaru ne ko dai saboda gyara wasu ga al'umma.
Bil hidayati.
Da shiryar da su zuwa ga tafarkin Allah.
Wat ta'alimi.
Da sanashe su abin da suka jahilta na daga al'amuran addini da na duniya.
Na'am.
Ƙololuwa kuma sanar da su Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. Aw liqahrihi a'da'ahu.
Ko kuma ana kiransa da jabbaru ne saboda irin ƙahariyar da Allah ya bashi wacce yake rinjaye burbushin magautansa. Ya fi ƙarfin magauta.
Na'am. Aw li uluwi manzilatihi ala al-bashari.
Ko saboda ɗaukakar matsayinsa da martabarsa burbushin 'yan adam. Irin ɗaukakar da ya fi ƙarfin yawaiwayi kuskuren masu kuskure ko tuntuɓan masu tuntuɓe.
Na'am. Wa azimi khatarihi.
Da kuma girman lamarinsa.
Na'am. Wa nafa anhu ta'ala fil qur'ani jabariyat at-takabburi.
Amma Ubangiji tabaraka ta'ala ya kore wa shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, ya kore masa jabberanci, wato mai ma'anar takabbura.
Na'am.
Shi ake kira jabberanci.
Na'am.
To Allah ya kore jabberanci gaban sayyidina Rasulullah.
Na'am.
Sayyidina Rasulullah jabbaru ne amma ba mai jabberanci ba.
Allah ya gafarta mana. Na'am.
Jin girma na Allah ne shi shi kadai.
To na'am.
Duk bawan da ya shiga cikin wannan kokuwa ya shiga mahallin da ba nasa ba.
Wani mutum. Allati la taliqu bihi.
Wacce wannan jabberanci wato jin girma bai kamace shi ba, kamar da bai kamace duk wani bawa na Allah ba.
Faqala.
Ubangiji ya faɗa.
Wa ma anta alaihim bijabbir.
Ya Rasulullahi, kai ba mai tilasarsu ne da jabberanci ba.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala al-khabiru.
Al-khabiru yana da sunayen Ubangiji maɗaukaki.
Wa ma'anahu al-muttali'u bi kunhi shay'i.
Ma'anarsa wato sarki wanda yake ƙwararre, wanda yake mai tsinkaye a bisa haƙiƙar komai, mai tsinkaye bisa haƙiƙar kowa.
Na'am. Al'alim bi haqiqatihi.
Wanda ya san haƙiƙar kowa, ya san haƙiƙar komai.
Na'am. Wa qila ma'anahu al-mukhbiru.
Mukhbir ko mukhtabiru?
Mukhbiru al-gabtu.
To anan ne kuma mukhtabiru ya samu.
To.
Ya zama saɓanin nusuha kenan.
To.
To an ce ma'anarsa al-mukhbiru.
Na'am.
Mai labarta bayi abin da yake so ya labarta musu na daga saƙonninsa.
Na'am.
Ko kuma al-mukhtabiru a wata nusuhar kamattawa.
Na'am.
Wato mai gwada bayinsa.
To.
Mai jarraba bayinsa.
Na'am.
Ikhtibari kenan, jarrabawa.
Na'am. Wa qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Ar-Rahman fas'al bihi khabira.
Ubangiji Ar-Rahmanu, mahalicin sammai da ƙasai da al'arshi, tambayi ƙwararre a cikin saninsa ya yake.
Wani mutum. قال القاضي بكر بن العلاء.
Shehu na alƙali Bakru ɗan Ala yana nufin Shehu Abubakar Ibn al-Arabi.
To al-mamur bis-su'ali.
Wanda ake umarta a wannan aya da ya tambayi ƙwararre
Gairun nabi sallallahu alaihi wasallama.
Wani manzon Allah ne, ba shi shugaban ake nufin ya tambayi wani yaya Allah yake ba.
To na.
Ai shi shine abin tambaya.
Gaskiya ne.
Wanda yake so ya sanya Allah yake, shi zai tambaya.
Na'am.
Haka ba ma'aikin Allah Allah yake nufin cewa ya tambayi ƙwararre da sanin Allah ya ji yaya Allah yake ba.
Na'am.
Wa zai tambaya in ba Rabbul Izzatin ba?
Gaskiya ne.
Ai shi in har zai tambayi wani sai dai ya tambayi al-alimul khabir.
Allah. Wal mas'ulu al khabir huwa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam.
Da haka Sauran halittu, sauran bayi ake nufi. Mu tambayi ƙwararre a cikin sanin Allah.
Na'am.
Waye shi? Sayyidina Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
In muna so mu sanya mahaliccin mu yake, to Allah ya ce mu tambayi ƙwararre a cikin sanin nasa, wanda shine sayyidina Rasulullah.
Na'am. Wal mas'ulu al khabir huwa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
وقال غيره بل السائل النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani Shehu Abubakar Ibn al-Arabi kuma ya ce, a'a, ai zai ma iya yiwuwa ya zama fas'al bihi khabiran, mukhadabin da wannan su'ali cewa ya tambaya shi sayyidina Rasulullahi shi ake nufi.
نعم، والمسؤول هو الله تعالى.
Alkhabirin kuma da Allah yake nufin a tambaya shi kansa Allah ɗin tabaraka ta'ala.
نعم، فالنبي خبير بالوجهين المذكورين.
Da haka ta dukkan fuskokin nan guda biyu da aka ambata, sayyidina Rasulullahi za ka iya wato izinarsa cewa khabiru yake.
نعم.
Idan ta fuskar cewa shi ne ƙwararren da ya san Allah, wanda Allah yake cewa bayi su tambaye shi yaya yake, to kaga ya tabbata khabiru. In ma ta fuskar cewa a'a, ya tambayi Ubangiji al'alimul khabiru yaya Allah yake, to ai ya tambaye shi ko bai tambaye shi ba, Ubangiji tabaraka ta'ala yana sanar da shi dama. To don haka sayyidina Rasulullahi khabiri yake da sanin Allah da sanarwar Ubangiji ɗin tabaraka ta'ala.
نعم.
Ba ma zatin Allah ba, labarai ma na al'amura, sha'anin iyalinsa ma Allah ya labarta masa, da ya zo ya kwashe labarin ya gaya musu, ya kwaye su gaba ɗaya suka ji su ɓamɓar.
نعم.
Aka ce man an ba aka haza?
نعم.
Sai ce nabba'ani al'alimul khabir.
Wane mutum, wane mutum.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
نعم.
Amin.
قيل لأنه عالم على غاية من العلم.
Aka ce sai na Rasulullahi za an kira shi da khabiru saboda masani ne wanda yake a bisa makwarar ilimi.
بما أعلمه الله من مكنون علمه.
A cikin abin da Allah ya sanar da shi na daga ɓoyayyun sane-sane na Allah tabaraka ta'ala.
وعظيم معرفته.
Da kuma mai girman nan na ma'arifa ta Ubangiji tabaraka ta'ala.
نعم.
Sayyidina Rasulullahi a bisa ƙololuwar sani yake a babin sanin Allah.
نعم. نعم.
Kamar da a bisa ƙololuwar sani yake a babin sane-sane waɗanda Allah ya sanar shi.
نعم، مخبر لأمته بما أذن له في إعلامهم به.
Kuma mai labartawa ne ga al'ummarsa, wato a abin da Allah ya masa izinin ya sanar da al'ummar tasa.
نعم.
Saboda ba komai aka yi masa izinin ya sanar ba.
نعم.
Kamar da shi ma kuma ya sanar da gama gari, kuma ya sanar da keɓantattu. Kuma a keɓantattun abin da ya sanar da su, su ma kashi biyu ne. Akwai abin da ya sanar da su wanda sa iya sanar da kowa, akwai kuma abin da ya sanar da su wanda bai izinin su sanar da kowa ba.
نعم.
Ba kowa za su sanar ba. Shine sai na Abu Huraira ake hakaitowa gare shi yana cewa ya riƙa daga ilimi daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, ya riƙe salka biyu ta ilimi.
نعم.
Ya ce salka guda ya kwance wa mutane ita, ya ce ɗaya salkar ko inda zai kwance ta, ya ce da sai an yanke maƙogwaransa.
Wane mutum.
Ba abu ne wanda ba kowa yake da ƙabiliyar a sanar da shi wannan ilimin ba.
نعم. نعم، ومن أسمائه تعالى الفتاح.
Alfattahu yana da sunayen Ubangiji maɗaukaki.
ومعناه الحاكم بين عباده.
Ma'anarsa mai rabe hukunci tsakanin bayansa.
أو فاتح أبواب الرزق.
Ko kuma ya buɗe ƙofofin arziki ga bayansa.
أو الرحمة.
Ko mai buɗe ƙofofin rahama ga bayinsa.
والمنغلق من أمورهم عليهم.
Mai kuma buɗe abin da ya rufu gare su na daga al'amuransu.
أو يفتح قلوبهم.
Ko ya zama ana nufin mai buɗe zukatan bayinsa ya cika su da haskeke-haskeken imani da sane-sane na ma'arifa ta zatin Allah da kuma sane-sane na asararin kaunu.
نعم، وبصائرهم بمعرفة الحق.
Da kuma buɗe basiransu, idanuwansu na zuciya, saboda sanin Ubangiji tabaraka ta'ala.
ويكون أيضا بمعنى الناصر.
Har wa yau alfattahu yakan kasance da ma'anar annasiru, mai taimakon bayansa.
Na'am, ka qaulihi ta'ala.
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukaki.
In tastaftihu faqad ja'akumul fathu.
In tastaftihu faqad ja'akumul fathu.
Ai Na'am, in tastansiru faqad ja'akumun nasru.
wanda abin da Allah yake nufi. Idan ɗauki da taimako kuke nema, to Allah ya kawo muku ɗaukin, ya kawo muku taimakon.
Wakila ma'anahu mubtadi'un.
Mubtadi'ul fathi wan nasri.
To na'am.
An ce ko ma'anarsa wato mai farin buɗi ga bayansa, mai farin nasara da kuma taimako ga bayin nasa.
Na'am.
Wato abin da ake nufi mai fari, wato duk wani taimako da wani zai wani, wannan taimako ba zai samu hanyar ya sadu da shi ba sai Allah ya buɗe ƙofar ya sadar da shi da shi. Haka ashe Allah shi ne mai farin taimakon. In ya fari taimakonka kuma sai ya zaɓi kuma ta hanyar da ya so kuma ya bi da wannan taimakon nasa gare ka ko buɗin nasa, sai ya zaɓi ta irin hanyar da yake so yadda wannan buɗin gare ka.
Na'am.
Kayan da za a kawo maka hadiya, an kawo maka hadiya 100,000.
Na'am.
To abin da ake so ka fara kallon waye farkon wanda ya baka 100,000 nan. Shi wanda aka sa ya kawo maka alhaƙiƙa ba shi ne wanda ya baka ba, ɗan aike ne.
To.
Mai bayarwa na farko Rabbul Izzati ne tabaraka ta'ala.
Gaskiya ne.
An kawo maka kujerar umara.
Na'am.
An baka kujerar hajji.
Na'am.
To abin da ake so ka fara gani, komai ka aje shi a matsayinsa. Wanda ya baka kujerar hajjin nan ko umara, ka kalle shi a matsayin ɗan aike ne, wanda ya aiko shi Rabbul Izzati. To shine ma'anar mai farin buɗi da kuma taimako ga bayansa. Wato duk wani taimako da waninsa zai yi ko wani buɗi da waninsa zai yi, to ala haƙiƙa shi ɗan aike ne wanda aka nufa yayi ɗin, wanda kuma yake mai asalin wannan buɗin ko wannan taimakon shine Rabbul Izzat tabaraka ta'ala.
Na'am.
Amin, amin. To Allah ka ɓarko mana da buɗe-buɗen naka da taimake-taimaken naka da baye-bayen naka.
Amin.
Amin.
وسمى الله تعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم
Amin. Ka koro mana buɗe-buɗen nan da baya-bayan nan ta ko'ina, inda muke zato da inda ba ma zato. Mu ma ta hannunmu Allah ka ambulo da baye-bayanka da buɗe-buɗen naka ga bayan naka, ka sanya mu sanadin arziki na duniya da lahira ga bayinka.
آمين. وسمى الله تعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بالفاتح.
Ubangiji ya kira annabin sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya kira shi da Fatihu. Gashi shi Allah tabaraka ta'ala shine Fattahu.
Na'am.
To kuma sai ya kira ma'aikinsa da Fatihu.
Na'am.
Wanda dukkaninsu daga tushe guda ne, daga fatuhu ne.
Na'am.
Da Fatihu da Fattahu duk abu ɗaya su, wanda shine fathu.
في حديث الإسراء الطويل.
Wanda an kira ma'aikin Allah da Fatihu a cikin hadisin Isra'i wanda yake mai tsayi.
Na'am. من رواية الربيع بن أنس.
Ta riwayar Rabi'u ɗan Anasu.
عن أبي العالية وغيره عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Ga Abul Aliya da waninsa ga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare su.
وفيه من قول الله تعالى.
A cikin wannan hadisi na Isra'i ya zo cewa yana daga faɗin Ubangiji gare shi.
وجعلتك فاتحا وخاتما.
Ubangiji ya faɗa gare shi ce, ya Rasulullahi, na sanya ka mai buɗewa ga taskokin baye-baye na da buɗe-buɗe na da sane-sane na, kuma na sanya ka mai cika sawa ga ƙofar annabta da manzanta.
Na'am.
Kai ne annabin ƙarshe, kai ne manzan ƙarshe.
Na'am. وفيه من قول النبي صلى الله عليه وسلم في أثنائه على ربه، في ثنائه على ربه.
Wanda yana da gare shi Abin da ya zo a cikin wannan hadisi dai na Isra'in, a cikin irin kirarin da shugaba ya ga Ubangiji tabaraka ta'ala da irin jeranto darajoji da martabobi da Allah ya ba wa ma'aikin Allah, wanda Allah ya zayyana masa su a wannan dare na Isra'i da Miraji, Allah yake cewa da shi:
Na'am, wa ta'didi maratibihi.
Da jeranto martabobinsa a wajen Allah, ma'aikin Allah yake cewa:
Wa rafa'a li dhikri.
Ubangiji ya ɗaukaka ambatona gare ni. Tun da Allah ya halitti bayi, babu wani bawa da Allah ya ɗaga ambatansa ake ambatansa kamar Sayyidina Rasulullah.
Waja'alani Sallallahu
Ba taɓa ambatan wani bawa kamar shugaba ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu kuma wani bawa da za a ambata a nan gaba kamar sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sha ambato, sha kirari, sha yabo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, waja'alani fatihan wa khatiman.
Amin. Ya sanya ni mai buɗewa ga taskokin arzikinsa na zahiri da na haƙiƙa.
Na'am.
Ga mu al'umma mu ne shaidu akan haka. Kamar da dai bayani ya gabata a karatun da ya gabata, ko rana farko ce ko rana ta biyu, irin arzikin da aka barke mana, aka buɗe mana mu ummatu Muhammadi, wanda in ka kalli arzikin da Allah ya bulbule ummatu Muhammadin da shi, kai ka ce al'ummatan duk da suka gabata, wato arzikin da Allah ya ba su bai fi kamar ƙwayar rairayi a cikin guda ɗaya a cikin rairayin duniya ba, in aka ƙabalta da arzikin da aka bamu ummatu Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk arzikin da aka ba su, an ba mu irin wannan ɗin kuma ninkin ba ninkin ɗinsa, wanda ba zai misaltu da irin nasu ba. Zinare ne, azurfa ce, su ne ƙololuwar arzikin nasu. To zinaren da aka bamu da azurfar da aka bamu, babu misali, ta dama tasu ta shanye gaba ɗayan daga farkon halitta har zuwa al'ummar ta gabaci ummatu Muhammad. In ka tattare duk abin da aka ba su na zinare da azurfa, wato bai kai mu isharar abin da aka ba ummatu Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma wanda mu a cikin ummatu Muhammadin zinare da azurfa ma wani abu ne a yanzu ma ba ma abin kallo ba, ba abin waiwaya ba a cikin tulin arzikin da muke ninkaya a cikinsa a wannan zamani.
Wane mutum?
Yanzu mas yanzu abin da ake kira diamond, diamond ya dama zinari ya shanye.
To.
Ba gwaji. Yanzu in ka ga yadda ake tono diamond mas a duniyar nan ta ummatu Muhammadin, ba ta al'umma da Allah barke mata wannan baiwar irin mu ummatu Muhammadin, banda sauran sinadarai waɗanda tun da duniya ma Allah halicce ta ma ɗan adam ma bai taɓa sanin su ba, sai a yanzu a wannan al'umma ta Sayyidina Rasulullahi aka san su, wanda sun fi zinaran, sun fi azurfar. Yanzu irin su uranium, irin su platinum da sauran ire-iren su wanda ban ma kiyaye su ba, wanda ake amfani da su a ƙere-ƙere masu dukkan gaske, masu haɗarin gaske, wato sinadarai waɗanda su ne ƙololuwar abin da ake amfani da su a fasaha mafi ci gaba a wannan duniyar da muke rayu a cikinta. A yanzu ba gwaji ma, yaushe za ka gwada tsakanin waɗannan sinadaran da zinari ko azurfa?
Na'am.
To kaga duk daga arzikin Fatihu ne. Ya buɗe mana taskar arzikin, gashi muna ta kwasa, muna ta ɗiba, da musulmin da kafiran.
Na'am. Lallai ba.
Ba tare da an san haka ba kuma.
Wane mutum? Wane mutum?
Kuma yanzu ko mu nan Kano, mu ai ganau ne ba jiyo a cikin wannan buɗe taskokin arzikin a arzikin manzon Allah sallallahu alaihi Yanzu ka dubi arzikin da Allah ya tuna wa Kano yanzu a din Najeriya nan, wataƙila arziki dai na yawan a ce an mallaki miliyan kaza ko masana'anta kaza, za a samu jihohin da sun fi mu wannan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma dai arzikin na haƙiƙa, duk ƙasar nan babu gari mai albarka, babu jiha mai albarka irin jihar Kano. Ko sun fi mu yawan masana'antun, ko sun fi mu yawan dalolin, ko sun fi mu yawan nairorin, amma asarin arzikin a nan yake, ba a wajensu ba, a cikinmu yake.
Yawwa. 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 Na'am. Na'am.
Kuma mun fi su jin daɗin arzikin.
Gaskiya ne.
Masu rijiyoyin arziki ne a ƙasashensu, a garuruwansu, amma sun ƙaurace, sun yi arziki, sun zo cin arziki cikin Kano, wanda mu rijiyar fetur guda ba mu da ita.
Gaskiya ne.
A inda suke suka baro, suka bar iyaye, suka bar 'ya'ya, suka bar mata, suka bar komai, suka zo nan suke rayuwar bakunci, suke neman arziki, suke cin arziki. Rijiyoyin fetur suka baro a can, amma mu ga mu ƙwaya ɗaya ba mu da ita, amma masu fetur ɗin a wajenmu suke zuwa su ci arziki. Wannan shine arziki. To duk arzikin wa mu ɗin Allah ya mana haka, arzikin manzon Allah ne. Mun shiga cikin rigar Fatihu muke cin arziki. Mun shiga cikin inuwar Alfatihu, ya buɗa mana, ya san mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka muke ninƙaya a cikin arzikin da Allah ya ɓarke mana a albarkacinsa.
Allah ya dawo mana.
Amin, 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 amin. Yanzu ka duba duk ƙasar nan, ba na jin akwai garin da ya fi Kano haɓaka. Kai, ba ƙasar nan ba, ai ina na ce maka duk Afirka ba za ka samu gari mai sauran haɓaka irin Kano ba.
Gaskiya ne.
Ban san sauran duniya, tana da yawa, tana da faɗi, naka ba zan yi ta mahaukaci ba na ce duk duniya, amma dai na san in na ce dai duk Afirka, to ina kyautata zaton ban yi nisa ga barin gaskiya ba.
Gaske.
Yanzu in ka niƙa ta garin nan, in ka dinga bi kai gabas, haka za ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya. Yanzu duk ƙauyukan da suke gabacin Kanan nan, duk Kanan ta lamushe su.
Gaskiya ne.
Duk sun shigo sun zama unguwanni.
Ai da gaske.
In ka nausa kai kudu, kudancin Kano, duk ƙauyukan da suke kudancin Kano duk ta haɗiye su, ta lamushe su.
Daga nan har Zaria.
Kuma daɗa dannawa take yi. Idan kai arewa haka, haka idan kai yamma. Ina san nan da 'yan shekaru, in Kano ta ci gaba da wannan haɓakan, bayan 'yan shekaru Gwarzama unguwa za ta zama a cikin Kano. Nan da 'yan shekaru kuma, wato kaga Gezawa unguwa za ta zama, ta ma so ma zama ce, saura ƙiris ma ita. To kaga Kura ma yanzu kusan ta zama unguwa. To wannan duk me yake nunawa? Arziki, albarka. Ginin ake ta yi, ginin ake, ginin ake, ginin ake, ginin ake. Da haka duk cikin birnin, ƙwaye birnin da an gama gine ta, Sai wajen.
Cika. Gaske.
Ana ta cinyewa, ana ta cinyewa, ana ta cinyewa. Kuma Allah kaɗai ya san ina wannan wato mamaya da Kano take, ina za ta tsaya.
Gaskiya ne.
Kar a je fa ana tafa, ana tafa, wata rana mu je mu haɗe da Zaria fa.
Ai an haɗe, ai mun haɗe da su daga nan har can ba daji.
Amin. To wannan albarka duk da ta mamaye Kano, ta baibaye Kano, kowa jin daɗin zama a Kano yake.
Gaskiya.
Ɗan Zaria ya zo, ɗan Maiduguri ya zo, ɗan Kabi ya zo, ɗan Jega ya zo, ɗan Sokoto ya zo, ɗan Zamfara ya zo, ɗan Katsina ya zo, ɗan ko'ina ma ya zo. Kuma wani abin sha'awa kuma, duk wanda ya zo ma ɗan gida ne.
Ai da gaske.
Babu bambanci.
Ai da gaske.
Babu wariya.
Haka yake.
Ina ma dai da a hakan muka tsaya, rashin wariyar. Amma abinmu ya wuce haddi. Daga kirarin wai baƙo ya fi ɗan gari. Ba inda za ka samu wannan sai a Kano.
Gaskiya ne.
Baƙo ya fi ɗan gari.
Ai ƙwarai.
To albarka ce dai duk ta kawo baƙin.
Gaskiya ne.
Albarka kuma ta waye? Ta Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ƙaro mana. Allah kuma ka dawwamar mana albarka Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Amin, amin.
Fa yakunu al-fatihu huna bi ma'ana al-hakimi.
Da haka alfatihu a nan shi ma zai iya zama da ma'anar
Al-hakimi.
Alhakimu, mai rabe hukunci.
Na'am. Aw al-fatih li abwabir rahmati ala ummatihi.
In ka ce mai rabe hukunci, sai na Rasulullahi shi ya koya yadda ma ake rabe hukunci din.
sallallahu
Shi ya koya.
Haka shine wato a cikin al'umma shi yafi kowa, ba a cikin al'umma ba, a cikin halitta baki ɗaya. Shi yafi kowa iya rabe hukunci. Haka wannan ma'ana ita ma ingantacciya ce a haƙƙinsa.
Na'am. Aw al-fati li abwabir rahmati ala ummatihi.
Ko kuma buɗewar ƙofofin rahamar Allah bisa al'ummarsa, ga sunan rahamar nan iri-iri, tun daga kan rahamar ta haƙiƙa wacce take nufin yafiya da gafara da ahuwa ga zunuban bayi, har zuwa kan kuma wato rahama ta sassauci da rangwami na rayuwa. Duk ya buɗo mana su. Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Wal fatihu li basairihim.
Haka na mai daga irin ma'anonin, wato mai buɗewa ga idanuwan zukatan al'umma ta sa, ya sanar da su Ubangiji tabaraka ta'ala.
Bi ma'rifati al-haqqi.
Eh, ya buɗe zukatan su san mahalicci tabaraka ta'ala. Gashi nan da ya buɗe zukatan al'ummar tasa, ya kwarara su ma'arifar da kamar da ne muku bayani a kwanakin baya, wato ko annabawa da suka gabata, wato sai dai matsayin annabta kawai, amma ba zunzurutun ma'arifar da aka zazzaga wa arifan na wannan al'umma ba.
Na'am. Wal imani billahi.
Da kuma wato tsabar imani da Ubangiji tabaraka ta'ala, shi ma gashi nan in ka samu waɗanda Allah ya cika su da imanin na wannan al'umma, sai ka gansu kamar annabawan Allah.
Wane mutum?
Ko ka ce kamar mala'iku.
Wane mutum? Awin nasir lil haqqi.
Yanzu irin su Shehu Abdul Qadir, wannan ai kaga sai dai ka kwatanta su da mala'iku.
Wane mutum?
Saboda bayi ne waɗanda tun da Allah ya su daidai da ƙiftawar ido ba su taɓa saɓa wa Allah ba.
La ilaha illallah.
Ƙiftawar ido, wani abu wai shi saɓo ba su taɓa yin sa ba.
Wane mutum?
Sun samu hifzi na Allah tabaraka ta'ala. To kaga waɗannan ku ai ba su da abokan birni, ai sai mala'iku. Su ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna.
Aw an-nasir lil haqqi.
To da arzikin wa suka samu haka su da Allah ya musu hakan? Arzikin sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Aw an-nasir lil haqqi.
Ko kuwa in aka kira shi da alfatu ya zama ana nufin annasirul haqqi, mai taimakon gaskiya.
Na'am. Aw al-mubtadi bi hidayati al-ummati.
Ko mai farawa da shiriyar al'umma baki ɗaya, wato duk wata shiriya da za ka samu a cikin wannan al'umma shine tushenta, shine asalinta, da gare shi take.
Aw al-mubadda'i al-muqaddami fil anbiya'i.
Ko kuwa abin farawa da shi kuma abin cikasawa da shi a cikin annabawa.
Wal khatim lahum.
Al-awwal kenan kuma al-akhir.
Na'am. Wal khatim lahum.
Eh, na farkon annabawan Allah kuma na ƙarshe a cikin annabawan Allah ɗin.
Kama qala sallallahu alaihi wa sallama.
Irin yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi.
Na kasance farkon annabawan Allah a cikin halitta, kafin Allah halicce su haske na Allah fara halitta kafin ya halicci kowa, kafin ya halicci komai.
Na'am. Wa akhirahum fil ba'si.
Na kasance kuma na ƙarshen su a wajen aikowa.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala fil hadisi.
Wato Ubangiji ya ta jujjuya sayyidina Rasulullahi taqallubatu iri iri. Wa taqallubaka fi sajidin.
Na'am.
An ta jujjuya shi. Tun kafin Annabi Adamu yana da taqallubatu. A bayan bayyana Annabi Adamu ya sake wasu taqallubatu. A bayan wucewar Adamu kuma ya ta wasu taqallubatun, shine Allah yake cewa wa taqallubaka fi sajidina.
Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, amin.
Wa min asma'ihi ta'ala fil hadisi ash-shakuru.
Ash-shakuru yana da sunayen Ubangiji maɗaukaki mai godiya ga bayansa bisa ƙanƙanin aiki da suka yi ɗan hikon nan, amma sai ya zuguguta shi ya ta godiya gare su, ya taiba musu a kansa.
Na'am. Wa ma'anahu al-musibu ala al-amali al-qalili.
Ma'anar shakuru shine sarki Mai bayar da gwaggwaban sakamako ko lada a bisa aiki da yake kankani.
وقيل المثني على المطيعين.
An ce kuma wato mai kirari a bisa masu biyayya gare shi, shine ma'anar shakuru.
نعم، ووصف بذلك نبيه نوحا عليه السلام.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya sifanta annabinsa annabi Nuhu da wannan suna na shakuru.
فقال إنه كان عبدا شكورا.
Allah ke cewa annabi Nuhu ya kasance bawa mai yawan godiya ga mahaliccinsa.
وقد وصف النبي صلى الله عليه، نعم، وصف النبي صلى الله عليه وسلم نفسه بذلك.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sifanta kansa da haka.
فقال أفلا أكون عبدا شكورا.
Bayan sayyidatuna Aisha ta ga irin abin da ta gani daga sayyidina Rasulullahi na irin riyada mai zafin gaske, mai tsananin gaske, irin yadda yake naɗe daransa, bai san komai ba daga Allahu akbar sai sami Allahu liman hamidahu. Ga shi a cikin tsananin raɗaɗin yunwa, cikinsa yana ƙugi, yana ƙarajin yunwa, babu komai a cikin cikin, amma zai ɗauko dutse ya ɗora akan cikin, ya ɗauko kumantaka ya tamke cikin nasa, ya tashi ya ci gaba, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu.
Ya Allah.
Ta ga wannan hali da yake ciki, ta tausaya, ta fashe da kuka, ta ce ya Rasulullahi, ya kake wahalar da kanka haka a cikin bautar Allah, bayan kai ne wanda Allah ya ce ya gafarta maka da abin da ya gabata da abin da ya jinkirta, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ta'akhkhara. Allah ya gafarta maka duk abin da za ka yi masa da magabaci da majinkirci. To shine sayyidina Rasulullahi sai ke cewa da ita afala akunu abdan shakura? Da ya ce ni kuma ya gafarta min da abin da ya gabata da wanda ya jinkirta. Ce to Aisha, ni kuma ba na zama mai yawan godiya gare shi ba bisa wannan karmici, bisa wannan falala?
Na'am, ai mu'tarifan bi
Wannan ita ce ma'arifa.
To na'am.
Wannan ita ce haƙiƙa, ba zindiƙancin da wasu zindiƙai suke kira haƙiƙa ba, ba kafircin da wasu shakiye suke kira ma'arifa ba. Kai dumu-dumu da saɓon Allah, sannan wai ka kira abin wai ma'arifa, wai haƙiƙa. Ka karya dokokin Allah, ka ce a ai kai ibada ta saraya gare ka, da'ar Allah ta saraya gare ka, kai duk abin da aka haramta ma gabayi kai an halatta maka, kai awa.
Haka na bata dogara.
Kai awa. Ban saba da zagi ba, da na kukkunduma musu a shari'a. Mutanen banza, mutanen wofi. Ana zancen ma'arifa, ga shugaban arifan ga yanda yake yi, sai na Rasulullahi. Kana da wata ma'arifa ba ta manzan Allah ba? Kana da wata haƙiƙa ba ta sayyidina Rasulullahi ba? Wa ya fi tsare dokokin Allah?
Sayyidina Rasulullahi.
Wa ya fi bin umarnin Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya fi lazamtar da'a da biyayya da ibada ga Ubangiji tabaraka ta'ala?
Sayyidina.
Sannan wani gardi can kurin ya je rana ta take, ya je ya dinga hankarar tuwansa, ya ce wai shi wai arifi ne shi. Kuna azumi shi yana hankarar tuwo, wai ma'arifa ce wannan, wai ma'arifa. Allah kiyashe mu. To wannan ma'arifa dai irin ta su Fir'auna ce. Shehunsa irin wannan ma'arifar Fir'auna, amma ba ma'aikin Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ma'arifar da ta yi karo da koyarwar manzan Allah ba ma'arifa ba ce, ƙarya ce. Duk haƙiƙar da ta saɓawa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba haƙiƙa ba ce, musiba ce.
Allah kiyashe mu.
Ai haƙiƙa shine Ƙololuwar sanin sirrin shiriyar ta manzon Allah. Ma'arifa daga yadda muka ga aikinka za mu san arifi ne kai ko kuma jahili ne kai.
Na'am.
Ka fi kowa da'a ga Allah, ka fi kowa bautar Allah, ka fi kowa tsoron Allah, ka fi kowa ƙaunar Allah, ka fi kowa risina wa Allah, ka fi kowa ladabi a tare da Allah. To wannan aikin naka shi zai nuna matsayinka a cikin ma'arifa ta Allah. Amma ka fi kowa fajirci, ka fi kowa fasikanci, ka fi kowa kafirci, sannan kuma ka yi da'awar ma'arifa? Kalla summa alfu kalla. Amin. Kana neman arifai su Junaidu kenan, kana neman arifai su Hallaji kenan, kana neman arifai su Suhrawardi kenan, kana neman arifai su Jalaluddin Rumi kenan. Nan su ne ƙololuwan ma'arifa. Su ko sun kasance irin yadda Allah ya sifanta, kanu qalilan minan layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Wannan ita ce sifar arifai. Ai ba wai wanda zai saban Allah ko zai fasikanci ko zai fajirci ko zai karya dokokin Allah, ai mai mun shari ma wannan ai ba shi da nasibi a cikin wannan babin, ba shi da nasibi a cikin wannan layi. Masu nasibi a wannan layin su ne waɗanda Allah yake sifantawa, kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Kamar da Amir Jeshi yake faɗa, hunaka taral abtala abtala rabbihim wa qad haja al battalu id amruhu batal yaqumuna bil ashari fi dhikri rabbihim yuriduna wajha Allahi kasarimil batal yabituna ayqazan fala nawma ya'tari li aynihim id kana bis-sahri iktahal.
Allah.
Alayka bihim.
Na'am.
Walzam himahum, walzam himahum ko musaddiqan wa iyyaka wal inkara allaka taktamil.
Na'am.
Wannan su ne arifai, waɗannan su ne wasilai, waɗannan su ne ma'abota ɗariƙa, su ne ma'abota shari'a, su ne ma'abota haƙiƙa. Duk shehunan nan kuma akan wannan ƙadamin suke, akan wannan layin suke, kuma abin da suka kira al'umma zuwa gare shi kenan. Akan wannan Shehu Abdul Qadir yake, akan wannan Shehu Tijjani yake, akan wannan Shehu Shazili yake, Shehu Ibn Arusa, Shehu Jalaluddin Rumi, Shehu Ibrahim Dasuqi, Shehu Ahmad Badawi, Shehu Ahmad Ibn Rifa'i, Shehu Usman Ibn Fodi. Yanzu na gaya muku kuma abin da Aminu Jeshi yake faɗa. Wannan su ne masana Allah. Ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Su ne ababen koyin waɗannan, su ne ababen ƙauna. Amin, amin, amin.
Ay mu'tarifan bi ni'ami rabbi arifan bi qadri zalika.
Wato mai furici da ni'imomin mahalicci na gare ni, mai kuma sanin irin baya-bayan Allah gare ni.
Musniyan alaihi.
Mai kirari ga mahaliccin tabaraka ta'ala. Abubuwa ne mataki-mataki. In Allah ya maka ni'ima, ya maka baiwa, to babban tagomashin da Allah zai maka a sahun farko, ya yadda ma ka ga baiwar da ya maka.
Wake da wane mutum.
In yi ma karimcin, ka ga karimcin tukuna.
Wake da.
Sannan ya cika sa maka tagomashin da zai cika sa maka, to kuma ya sanya ka mai godiya gare shi a bisa abin da ya maka.
Wake
Ka ga yayin kuma ka gode masa akan abin da ya yi.
Subhanallah.
Sai ka rabota, ka zamo cikin waɗanda yake auren cewa la in shakartum la azidannakum.
Na'am.
Allah ka sanya mu da cikin masu kallon baya-bayanka da ni'imominka gare mu. Allah ka kiyashe mu da butulci. Allah ka kiyashe mu da butulci. Allah ka sanya mu masu godiya gare ka. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya.
Mujhidan nafsi fi ziyadati min zalika.
Mai wahalar da kansa a cikin neman ƙari daga wancananka.
Liqaulihi.
Saboda faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
La in shakartum la azidannakum.
La in shakartum la azidannakum. Alƙawari Allah ya ɗauka tare da rantsuwa, yana rantsuwa da zatinsa cewa in kuka gode mun bisa ni'imomi na, to na rantse muku ni kuma da zati na zan ƙara muku, zan ambulo muku, zan bulbule ku da baya baya.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala al-alimu.
Al'alimu yana da sunayen Ubangiji maɗaukaki.
Wal allamu.
Haka na al'allamu.
Wa alimul ghaibi wash shahadati.
Da alimul ghaibi wash shahadati duk sunayen Allah ne.
Wa wasafa nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bil ilmi.
Ya kuma sifata annabinsa sallallahu alaihi wasallama da ilimi.
Na'am. Wa hassahu bi maziyatin minhu.
Ya kuma keɓance shi da wata daraja daga ilimin.
Faqala.
Ubangiji ya faɗa.
Wa allamaka ma lam takun ta'lamu.
Ubangiji shine sarkin yadda ya sanar sheka abin da a da baka kasance ka san shi ba ya Rasulullahi.
Wa kana fadlullahi alayka azima.
Da ka falalar da Allah ya gare ka ta kwarara ilimin da ya gare ka, wato falalar ilimi da Allah ya maka, wannan falala ce mai girman gaske.
Na'am.
An baka ilimin da dukkan kaunu ba a ba su mai isharinsa ba.
Na'am. Wa qala wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata.
To bayan ya tabbatar da cewa shi yake sanar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ashe tunda yana sanar da sayyidina Rasulullahi ya cancanci dukkan wata sifa ta ilimi a sifanta shi da ita.
Na'am.
In alimu ka kira shi ya kamata, idan allamu ka kira shi ya cancanta, in alimu ka kira shi ya dace da haka. Saboda me? Saboda allamaka malam takun ta'lamu. Saboda shi allamun shine mai sanarwa gare shi.
Na'am.
Da ka yi cancanci ya zama alimu, ya zama alimu, ya zama allamu.
Na'am.
To ta wannan fuska kenan kuma.
Na'am.
Sannan kuma Ubangiji ya sifanta da cewa wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata.
Na'am. Na'am.
Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna.
Na'am.
An sanar da shi kuma an umarce shi, shi kuma an sa shi ya sanar da bayi. Da haka yu'allimukum alkitaba wal hikmata.
Na'am.
Shi yake koya muku alqur'ani, yake koya muku sunna. Yake kuma koyar da ku abin da ku kasance kun san shi ba gabanin sanarwarsa gare ku.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala al-awwalu.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya
طبيبي wa hakimi.
Ajirni min an-niran ya khayra rahimi.
وصلي
على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شطا.